Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio ko sauran duka kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo tsokaci a game da abin da yake faruwa a gida ko a waje. To, Malam Kabiru, barka da gabatarwa. To, kamar yadda kuka gani a wannan sati, kowace rana kusan ina hutowa saboda wannan al'amura da muke gani suke tunkaro mu. Wa'yansu manyan al'amura ne suke tunkaro mu don in faɗakar da al'ummata a game da wani tashin hankali da yake fuskanto ƙasashenmu na yammacin Afirka, kuma musamman ƙasashen waɗannan namu na AES, kuma hallo da Najeriyan kanta. Yanda Najeriya, 'yan Najeriya diya ba su farga ba, har yanzu 'yan Najeriya ba su tashi daga barci ba. Wajen kusan shekara 15 aka kawo musu ta'addanci da ƙarfi, da hannun gwamnatocinsu ake kashe su, amma shekara 15 suna zamani babu wani matakan da suka ɗauka. To, wannan abu ne mai takaicin gaske, yanda ana ta kashe al'ummanmu a gaban idonmu, mu muke kashe junanmu, abin akwai ciwo. To, zan yi magana ne a game da wannan yunƙurin juyin mulki na Benin. Saƙon gaggawa, saƙon gaggawa zuwa ga 'yan ƙasashe na AES, kuma zuwa ga ƙasar Najeriya kanta, wanda tunda na ga akwai 'yan Najeriya waɗansu bayan Allah da san abin da yake faruwa ba, suna alfahari suna da ƙarfin soji, tun daga sojin su za ta tafi Benin ta daƙile juyin mulki ko ta daƙile juyin mulki. Akwai wanda suke hutowa Burkina Faso ta amshi jirgi, ko da ƙarfi Najeriya tana iya zuwa ta amso wannan jirgi na Burkina Faso, wanda na Najeriya Air Force kinsu, wanda Burkina Faso ta tilasa shi dole sai ya sabka, kuma sai da ya sabka, kuma aka kama sojoji guda 11. To, Tura abin da suke so daman mu kashe kanmu da kanmu, mu yaƙi junanmu. Sun bar ƙasashensu sai da suka ƙetare teku suka zo ƙasashenmu don su zo kuma su sa mu mu kashe kanmu, saboda sun ɗauke mu dabbobi, mu baƙaƙen mutane. Amma ban ma gane haka, ba ma gane haka. To, zan ja hankali ga 'yan ƙasashenmu, 'yan ƙasashen AES da 'yan ƙasa Najeriya, zan ja hankalinmu a game da wannan bala'i da yake fuskanto ƙasashenmu. Wallahi sun tallahi, in ba mu tashi ba muka farka daga barci, to za mu yi kuka da hawayenmu. Allah kiyaye hakan. Don haka mu ci gaba da addu'a duka waɗannan ƙasashe namu. To, magana ta wannan yunkurin juyin mulki da ake cewa a Benin. A yanzu maganar da nake muku, me yake faruwa a Benin? Ba kun ga kafafen sada zumunta ba ko kafafen labari sun huto duka suna cewa ai an daƙile juyin mulki, babu juyin mulki, ai Najeriya ta tahi, Tinubu ya tura sojoji sun tahi sun daƙile, sun tsayar da juyin mulki, an mai da Talon bisa kan karagal mulki. Haka aka yi ta sai da muku wannan labari, kuma aka yi ta waɗansu irin abubuwa na abin da ake ce ma gashi da suna artificial intelligences, AI. AI ne duka wannan information kin da kuka ta samu AI ne. AI shine artificial intelligences, kamar ilimi na wani na'ura yanzu da ya fito wannan zamanin da ake na ci gaba na technology. To wannan intelligence artificial kin, yawanci duk labarin nan da wannan image kin, image da aka yi ta sawa wannan na Patrice Talon ya zo ya yi Conseil des ministres, ya yi taron ministoci, ko an gwado Talon ya zo wani guri iya magana, a ba a fada shi ba yake. Talon, a maganar da nake muku, Talon bayya cikin fada shi a sunan fada ta shugaban ƙasa. Wannan a yanzu halin da ake a cikin Benin, Talon ba riƙe ba yake da karagan mulki, ba ya da karagan mulki 100 saman 100.
Su ma kuma sojojin ba su da karagar mulki 100 saman 100, kaso 50-50 ne ko ina. Sojojin suna da madahwai na iko da suka riƙe. Talon an kuɓutar da shi ne ma aka kai shi ofishin jakadanci na Faranshi. A yanzu magana da nake muku, Talon iya ofishi na jakadanci na Faranshi, iya embassy kin France. Wannan duk labarai ƙarya ce aka yi ta muku, ƙarya ce cewa an daƙile juyin mulki. Har yanzu juyin mulkin nan ba a daƙile shi ba. Inda an daƙile shi, dan menene shi Tinubu bayan ya je ya ƙetare haddin ƙasa, sovereign country, ƙasa wadda take da incin kanta, ka je ka kai mata farmaki da sunan dan ka je ka kubuto da wani an mishi juyin mulki? Yanzu kamar a ce Niger ce an yi juyin mulki a Najeriya, kawai sai Niger ta tura sojojinta ta ce bari kawai ta je ta kubuto da sojin wannan, ta zo ta kashe sojojin Najeriya dan ta je kawai ta dakatar da juyin mulki da ake a Najeriya. Wa ya bata hurumin? Shi Tinubu wa ya bashi hurumin ya tura sojoji? Kawai Macron ne kiraye shi. Abin da ya faru shine lokacin da aka tsara su sojojin suka yi abin juyin mulkin, daga cikin akwai waɗanda ake ce ma gendarme. To ku waɗannan an Najeriya ba ku san su ake cewa jandarma ba. To daga cikin wannan gendarme kin aka ce su ne suka cuci su sojojin. Ko lokacin da sojojin za ku yi sanarwa, in kun lura a cikin talabijin da aka fara gwado su ran Lahadi, ai kun ga suna cikin sanarwar sai wani ya huta ya ce a aje a diba ka aje wa'ancan wasu cuce su ba su kama Talon ba. Saboda an tsare Talon kin a cikin fada shi a lokacin nan, sun ritsa shi, saboda akwai Garde Républicaine kuma akwai sojoji. Garde Républicaine sun ba su sojojin tabbas da Talon kawai iya hannunsu ma, waɗanda suke gadin shi. To daga ciki sai aka samu jandarmomi, he suka zo. Jandarmomin nan da suka zo su ne suka je suka fallasa abin, suka kuɓutar da Talon, suka tsere shi, suka yi smuggling kin shi, suka kai shi embassy na France. To a lokacin ne Talon ya kirayi Macron, ya ce ma Macron, ka ji halin da nake ciki, don haka maza maza ka kawo mini agaji. Wannan sojoji naka da suke nan Benin, ka san hanyar da kai. Ba ya kare ta ba, ya ce babu sojoji a Benin, yanda kullun shugaban kasa yake faɗi. Yanzu sai ce to yanzu bari ni kuma in kirayi Tinubu. Abin da ya faru ne nake gaya muku. Wannan magana ce wadda ake gaya muku ta ga inda hanyoyin da suka muka bi muka same su, wanda tabbas abin da ya faru kenan. Sai shi Macron he kirayi Tinubu ya ce maza maza ka tashi ka tura sojoji, babu zancen ma wani ECOWAS wani, sojojinka na Najeriya za ka tura su je dan dai kawai a rabu da su. In ya so in ba sojoji na green light, ya ba sojoji na Faranshi green light, in ya so su samu don su bugi waɗannan sojoji na Benin da kayan aiki da Faranshi gare ta. Wanda ai kun ji lokacin da shugaban ƙasa ya bayani a lokacin da ya tafi Gaya, boda tsakanin Benin da Niger, shugaban ƙasa ya yi magana. Kuma in kuna tuna da sahe akwai hilin tokaji da Muhammad Ataka ke yi. Muhammad Ataka ya sa wannan murya ta shugaban ƙasa ta harshe na Faransanci da ya yi na cewa kullum in mun ce muku wa'annan muna nuna, sai ku ce muna so mu riƙa nuna Benin da hannu. Ba muna so mu nuna Benin da hannu ba ne, abin da yake faruwa ne. Yace sojojin nan na Faranshi, ya ce a lokacin da yake magana, ya ce deployment da suka yi, ya ce ya kai 10, ya kai so 10. Yace suna sabka jirgi mai dira angulu da sauransu, da babban jirgi na wanda ke kayan yaƙi da sauransu, suna sabka wajen so 10. Ya ba da duka guraren da suke, kamar su Kandi, su Pendjari, su wani aeroport wanda ake ce ma Turu. Hal ya ba da mitakin da airport kin wannan gashi da suna piste d'atterrissage kin na jirgin, inda jirgin yake sabka, hilin jirgin da daban da jirgin yake hawa. Ya gayi ya ce ya kai gashi da suna kamar ka ɗauka mita 3,000 a to wanda yake da. Don ka duka shugaban ƙasa ya gwada abubuwan tsare-tsaren da suke yi. Kuma a lokacin ma duka duka bai huce sati 2 ba ai, ko sati 3 da shugaban ƙasa ya ƙare wannan rangadi. To a lokacin da yake magana ce sojojin nan suna nan kuma suna ta kai kawo a nan, sun ki shigowa ta ga hanyar Malanville, saboda in suka shigo ta ga Malanville, Malanville yawanci duka 'yan Nijar ne a nan, ganiya za a yi da sauransu. To amma dai duka an ga va et kinsu, duka irin abubuwan shiga da fitansu duka ana sane da shi, duk inda suka taka, tunda shugaban kasa ba da har jirgin wannan matukan jirgin da 'yan asalin ƙasa ina ne da kaza da kaza, duka shugaban ƙasa ya ba da su a cikin bayanin da yi.
To wannan duka shirye-shiryen a kai ma ƙasashen AES hari ne, ba wani abu ba ne. Yanzu wannan hari ba Benin kaɗai ba ne ake nema a tarwatsa. Ai wannan kamar irin yadda aka yi lokacin da aka yi juyin mulki a Niger ne na su je su kubuto da Bazoum. To da su a lokacin na ma da aka kusa wata 2 suna cewa yunkurin juyin mulki a Niger. To shine na Benin kin ma yanzu ake cewa yunkurin juyin mulki, yunkurin juyin mulki, ko an daƙile juyin mulki. Saboda na Niger inda sun ce an daƙile juyin mulki, kenan za su gani dai a lokacin nan ko sun ce an daƙile, tunda Bazoum iya hannu, kenan ba wanda zai yarda da maganar da suka faɗi. Amma yanzu tunda Talon bai hannu, baya hannun sojawa, iya embassy na Faranshi, kenan za a iya nuna Talon iya magana, amma ba a san ba daga ina ke magana. Inda gaske ne Talon iya da karagan mulki, ya huto ya yi taro, ya ke kirayi taro da 'yan jarida waɗanda suke nasaru ne ko 'yan jarida na irin ƙasashe na Afirka, su je su iske Talon a cikin ofis kin shi. Ina tambaye ku, gobe in akwai 'yan jarida su je su nemo Talon ya huto, inda gaske ne babu juyin mulkin, inda gaske ne ya riƙe karagan mulki 100 saman 100 Talon. Duk wannan abin da ake gwada muku, image kin nan da ake gwada muku na Talon, tsohin image ne ake ɗaukowa. Akwai image kin da aka gwado shi ya fito daga mota ya shiga ofis iya magana. In kuka diba ko wajen lokaci na agogo bai sake ba, lokaci ne ya tashi kamar gashi da suna 8:12 daga cikin mota ya shiga kuma ya zama na 8:12, bai gusa ba, lokacin bai gusa ba. Kamar ɗaukowa ne aka yi aka kwala a jikin, ya zo ya yi magana don dai a ga ya magana, saboda 'yan ƙasa a ba su tsoro kar su huto, saboda kai 'yan Benin su huto. Sai aka kira kuma tsahin shugabanni na Benin, shine Yayi Boni da shi da wannan Soglo kinan, tsahin na wanda suka zo Nijar kwanakin wancan, suka zo don a sasanta a buɗe boda. Su ma aka je, Talon ya tura aka kai musu 'yan kuɗaɗe da sauransu. Kun san ɗan adam da kwaɗai na jarabar son kuɗi, ko mun tsohon mutum iya son kuɗi. Aka tura aka sa su suka huto talabijin na Benin suka yi magana. Inda an daƙile juyin mulkin, dami za su huto su yi magana? Ba su hutuwa su yi magana. Ku riƙa gane, ina janyo hankalin ku gane da har yanzu juyin mulki bai kare ba a Benin. Juyin mulki har yanzu a Benin ana nan, har yanzu ba wanda yake da galaba. Sojoji ba su samu ba galaba 100 saman 100, Talon baya da galaba kuma hallo ta mulki 100 saman 100. Shi yasa Macron ya tilasta Tinubu kuma ya ce maza ya kira taron gaggawa na ECOWAS. ECOWAS na gaya muku ta Faranshi ce. Wa'annan ina amfanin su? Wa'annan shugabanni na ECOWAS ina amfanin su? Da ECOWAS da African Union ina amfanin su? Wa'annan duka ƙungiyoyi ne na Turawa, ba ƙungiyoyin Afirka ba ne. Babu ruwansu da matsalar Afirka. Yanzu ba ga Sudan ba ana kashe mutane? Ƙungiya ta taron ta haɗin kan Afirka mi ta yi? Turawa ne suke cin karensu ba babbaka da Larabawa, ana kashe 'yan Sudan. Amma ina ƙungiyar Afirka ta, ina amfaninsu? Wannan ECOWAS kin mi ta kawo na tattalin arziki a cikin Afirka? Mi ta kawo na ci gaba na Afirka? Kuma da aka gina ta, ba a gina ta ba a matsayin dan ta je ta riƙa daƙile juyin mulki. Suka Faranshi ta zo da ƙarfi ta sa su, suka ce he kun sa wannan abin. Kuma juyin mulki shekaran jiya aka yi a Guinea Bissau, dan menene ba su je ba suka ce ECOWAS za ta je ta kai hari? Alassane Ouattara wannan constitutional coup d'etat ne yayi, wanda a karo na huɗu ya zo zaɓe, ya kashe 'yan Cote d'Ivoire. ECOWAS ba ta yi magana ba, ba wanda ya magana. 'Yan Cote d'Ivoire suka huto suka yi zanga-zanga, an san baya da jama'a, ya taka jama'a ya kakkashe su kamar yadda ya kakkashe su a wancan karo na uku da karo na huɗu ma ya kakkashe su. Amma babu wanda ya magana, duniya kakafu ba wanda ya magana, saboda Alassane Ouattara mutumin su ne. Amma wannan juyin mulki na Benin da suka ga waɗannan sojoji na Benin, inda mutanen Macron ne, da Macron babu ruwan shi. In ya san waɗannan da suka yi juyin mulkin nan za su ce Macron ya ci gaba da barin sojojin shi, ya ci gaba kuma da abin da yake yi, da tana yiwa ba zai sa wannan Tinubu ba ya tura sojoji da sauransu. Sojojin Najeriya kuma da aka tura, a yanzu haka akwai sojojin Najeriya wanda suke hannun 'yan Benin. Sojojin da ake cewa an daƙile juyin mulki, sun kama sojojin Najeriya da dama suna hannunsu. Shi yasa tunda an kama sojojin Najeriya, yanzu sai Macron ya ce ma Tinubu, to yanzu yanda za a yi, gara ka je yanzu kawai haɗaka ta ECOWAS kawai a zo a kai hari wa'annan sojojin dan a yi maganin su. Kuma aka ce muku wai wannan sojin wanda ya yunkurin juyin mulki ya tafi Togo, da fara aka ce ya tafi Burkina Faso, ƙarya ce. Aka ce ya tafi Togo, ƙarya ce. Duka wannan désinformation ne dan a kwatanta an daƙile juyin mulkin. Shine har kafafe na waɗanda ake cewa les panafricanistes, na gani les chaînes panafricanistes la suna ta sa wannan abubuwa, coup d'état déjoué, waye waye, kaza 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 kaza, suna désinformation ne. Kuma wannan intelligence artificielle duk ta rikita mutane, mutane sun ruɗe a game da wannan juyin mulki na Benin. Yaya wannan juyin mulki mu bin mu ganiya? Sai mu ji waɗansu sun ce a Juyin mulkin har yanzu ho iya nan. He mu ji wa'an sun ce a an kare, tun daga kafafen yaɗa labari suna faɗi. Guerre informationnelle ce, yaƙi ne na media, yaƙi ne na yanar gizo. Wa'annan duka abubuwa da aka gwada muku, Patrice Talon ya iya da galaba, iya da waye, shine yanzu yake iko. Ƙarya ce, ba a daƙile shi ba har yanzu. Inda an daƙile shi, dan mi ECOWAS za ta yi kiran taron gaggawa? ECOWAS a jiya kuma aka zo Senate kin Najeriya, Tinubu ya ba su kuɗi gaba ɗayansu, yawancinsu duk ya saye su, suka ce sun yi amanna a je a kai ma Benin hari. Ya za ku yi ku tashi sovereign country? Wayannan sojojin kuma hallo hal yanzu suna da madahi na iko da yawa a hannunsu. Ina ruwanku? Me yasa ku a ciki? Kuna daƙile mulki, juyin mulki ne ba ku tauka daƙile ba abin da aka yi a Guinea Bissau. Kuna daƙile juyin mulki ne abin da yake faruwa a nan Cote d'Ivoire, aka kashe mutane, ba ku je ba ku yi magana. Su wane ne aka rena? Wayannan dukkan nan Turawa ne, Tinubu, Watara da shi da abin ne Talon kin wannan, wanda insha Allah muna roƙon Ubangiji Allah, Allah subhanahu wataala ya ba sojojin nan galaba. Kuma sojojin Najeriya diya suna hannun sojojin Benin, sun kama su. Faranshi ta shigo, sojojin Faranshi suka shigo, suka yi ta wuta a nan. Dare aka yi ana barin, kwana 2 suka yi suna barin wuta. Inda sun kama su, ai da ba haka ba ne. Inda sun kama su, za a ce a tada emergency, state of emergency na ECOWAS. A wai gashi da suna standby force, wai ECOWAS standby force. ECOWAS tana da wani standby force ne ake Turji yake ne yake kakkashe a mutane a Najeriya? Boko Haram shekara 15 tana kashe ko 'yan Najeriya. Ina hankalin ku yake? Wani irin mutane ne wa'annan? Wani irin mutane ne 'yan uwanmu na Najeriya? Shekara 15 ana kashe ku. A kai ku kuje zaɓe, a baku kuɗin taliya ku je ku zaɓa, a ɗauko malumai su hau bari, wani ya ɗauka har da ayoyin Ƙur'ani, iya waƙa, iya waye addu'o'i, Allahumma Tinubu, Allahumma wane ne, kaza kaza, Muslim Muslim. Ta Allah ka diba gani. Kuma sai su ɗauki kuma hallo waɗansu wanda aka wawantar da su da sunan addini su bi su. Malam wani ya ce kaza, shehu wani ya ce kaza. An bar ku da rikici na aƙida, da rikici na kaza, da son kuɗi, da wane ne. Ga ƙasar ku nan tana tarwatsewa, ga Trump nan iya so ka muku hari, ga daga nan yanzu gashi nan waɗannan wannan shugabannin naku waɗanda suke azzalumai ne, waɗanda babu ruwansu da Allah, ba ruwansu da Annabi, duniya ce kawai gabansu, ana ta shan jinin 'yan Najeriya. Kun yi shiru kuna zamne. Sai a kawo muku wani fatawa, a an ce ba a huto na huto da shugabanni 'yan madakila. Waɗansu su wasu wai Ahlus sunna ne, wai kuma waɗansu suke a wane ne an ce kaza kaza. A'a, shugaba in adali ne, ba a huto na, amma ana kashe al'umma shekara 15, kuma wannan politics kin naku ne, siyasar ta Najeriya ce ta koma haka. Ku ɗauki mutane ku tura su majalisar dokoki don su je su wakilce ku, ba za su muku wakilci na kirki ba, ana kashe al'umma ku. Kuma a gobe daga cikin wanda ake kashe al'ummar naku su za ku zo kuma hallo ku sake tura ku yi kaza. To Allah ya ce in baka tashi ba da kanka, ina zai ku je ku yi ta addu'a haka Allah zai kama muku. Allah me ya ce? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai ya sake waɗansu mutane sai su mutanen sun yi yunkuri, sun yunkura da kansu, sun tashi. In yaso Allah sai karɓa addu'a, sai kama musu. Ku zamana nan ku yi ta addu'a, ku gani in Allah ka muku sauyi a cikin al'amarin ku na Najeriya. Kisa Najeriya an yi ta yin shi ne, kuma ba za a dakata ba. Kun ce demokradiya kuke so ko? Kun tura sojoji su je su kare demokradiya. A ƙasar ku ana kashe ku, demokradiya mai ta kawo muku a Najeriya? Shekara 15 ana kashe ku. In aka kare muku kuma su ake kashe? 'Yan arewa, 'yan arewacin Najeriya ku ake shahewa, ana kare ku ɗauki ɗaiɗai, ana ta kashe ku ba gaira ba dalili. Wanda suke tausaya muku in sun huto sun yi magana ku zage su. To Allah ka muku mahuta 'yan Najeriya. Tunubun wannan sai ya kai ku ga mahalaka wallahi, da malumai masu kwaɗai sai ya kai ku ga mahalaka. Kuma yanzu ai al'umma sun an yi walƙiya, kowa ya san kowa. To don haka wallahi muna cikin tashin hankali Afirka. Yanzu Europe suna nan, tunda Rasha tana ba su wahala a Ukraine, yanzu ya za su yi? Tattalin arzikin su ya karye, dole he sun komo da ƙarfi sun wargatsa ƙasashen Afirka su sace arzikin mu. Ha yanzu Benin, yanzu da aka ce jiya aka je Senate, aka yi voting a Senate, Tinubu duka ya saye su, suka ce sun yarda, sun yi amanna a je a kai ma Benin hari. To ba an ce an daƙile juyin mulki ba? Tunda an daƙile shi, me ne kai kuma hallo a je a yi declaring state of emergency? Why? Ha, tunda an ce babu kudeta, an ce an yi daƙile shi, to kuma ina yake wanda ya kudeta kin? Aka ce ya tsere ya ta hijira. Ƙarya ce, iya Benin. Patrice Talon kuma iya Benin alaɓe, iya embassy na Faranshi, iya ambassade ta France Talon.
Mutane sun ruɗe saboda an ba da kuɗi, Faranshi ta sayi media da dama, kuma sun yi amfani da yanar gizo, sun yi amfani da intelligence artificial, wannan shine gashi da suna AI, sun yi amfani da AI, shine artificial intelligences, da shine suke aiki. Ake gwada muku kamar Talon yake iko. Ƙarya ce. Talon in shi yake iko, a gobe ya huto ya zo ya yi meeting in ya isa. Ba shi ba ne mai ƙasar? Ya huto ya meeting. Kana da ƙasa, in kana da inci ba ka fito gobe Talon ya huto ya meeting. In ya huto, ga 'yan jarida na Turawa, na Afirka su je, Talon ya aka ji mulkin nan kaza kaza, a gaban 'yan jarida zo ya magana, kowa gan shi warai. To na kirayi mutane wanda suke Kwatano ma, suka ce mini Talon lalle su ba su gan shi ba, an sa shi dai a télé, sun gan shi a télé, amma a nan garin Cotonou aka ce mutane suka ce su wa'ansu ce a su dai tsoro suke, saboda gwaradiya tsoro gare su, matsorata ne, matsorata ne. Inda sun tashi sun yi yunkuri lokacin da sojan suka yi wannan abin, da tuni yanzu an gama da zancen Talon. Kamar yadda a Nijar da aka yi, to a Nijar da aka yi da fifi aka huto, ba abin da tura mulkin mallaka suke tsoro kamar jama'a ta huto. Yanzu Najeriya wannan yau inda za ku huto, yo Tinubu mi? Tunda Tinubu babu alherin da zai kawo muku, amma ku ci gaba da riƙe abunku. Amma to mu ku shafa ma ƙasashen mu lafiya, ƙasashen nan namu ku shafa musu lafiya. Tinubu ya huta daga cikin harkar, mun huta daga ECOWAS. Yanzu hari ne suke nema su kai ma ƙasashen AES daga wannan haraka ta Benin. Wannan harin da suke so su kai, me yasa, me ya kai jirgin Najeriya ya je ya yi landing, ya je ya bi airspace kin Burkina Faso? Kuma dan ƙarya su jami'an gwamnati na Najeriya suka huto wai mission ne zai tai Portugal. Ƙarya ce. Portugal me ya kai shi ya bi airspace kin Burkina? Na ake bin Portugal? Portugal ai in iya so ya tafi Portugal, iya bi ta Niger ya tafi Algeria. In ya so Mediterranean Sea, daga ya ƙetare Mediterranean Sea shikenan ya shiga, gashi da suna ya shiga Europe. Ko ya bi ta Libya, shi ma Mediterranean Sea iya daga can. Ko kuma ya bi ta Mauritania, Atlantic Ocean iya nan daga nan. Duka dai hanyoyi ne wanda za su kai shi Europe. Amma ina shi, ina Burkina Faso? Geographically, technically, babu yanda za a yi ya bi ta Burkina Faso in ba da wata muguwar anniya ba da Macron ya tura shi. Macron ya tura shi kuma a lokacin nan ne na su nemi su daƙile juyin mulkin, ko kuma daga nan su kawo waɗansu ko 'yan ta'addan. Shi dai wajen neman daƙile juyin mulkin Burkina Faso kin ne aka yi ta nan. Saboda mi? Ai daga Lagos jirgin ya tashi. Daga Lagos shiga Benin kuma sai ka kewayo ka zo ta Burkina Faso. Daga Lagos, ku diba trajectoire kin. So wannan abin kaɗai ya isa ku yi nazari. Ƙaryar da su 'yan Najeriya suka yi, kuma 'yan Portugal suka ƙaryata, suka ce ƙarya ce, babu wani zancen wani mission. Kuma sojoji za a tura Portugal su je su yi mi? Su je su yi mi? Su je su yi mi? To wannan Air Force kin da aka kama a Burkina Faso, ban sani ba, wani sun ce ko an sake shi ko an sasanta ko wani mi, amma 'yan Najeriya su da kansu wanda suke hutawa suke wannan wawanci na a in ƙarfi ne Najeriya giwa ce kaza kaza kaza, giwa ce, gashi nan in ta'adda suka buwaye ku. Kamar yadda Manjo Al-Mustafa ya faɗi, ya ce yanzu sojojin Najeriya ce da su da ya ce 'yan sanda ɗaya ne. Shekaru kusan 20 ya ce wa sojojin Najeriya ba wani training ba gare su, sojojin ba a biyan su da kyau, ba su da wani training, a corruption ya yi yawa, soji ya san baya da wani kula, baya da komi, wani ƙarfi zai gare, wani yaƙi zai je. Ko wannan yawan duka da kuke gani ko na sojoji ba wani abu ba, ba yawa ba ne yake soji, zuciya take soji. Ku gane, wannan sojojin na Sahel ba yau ba suke yaƙi, kullum a cikin yaƙi ne suke. Sojojin waɗannan namu bodan mu, dan mi waɗannan 'yan ta'adda su shiga Nijar? Daga sun shiga da gudu suke dawowa Najeriya, saboda sun san nan ne tubus za su je su sha. Amma su Bello Turji su je Nijar mana in sun isa. 'Yan Boko Haram ga Difa nan tana nan, lokacin ba nan ba suka fara wannan kinsu, su shiga mana yanzu. Saboda sojojin mu busu wasa, kuma saboda gwamnatin mu gwamnati ce ta 'yan ƙasa, gwamnati ce mai kare hakkin 'yan ƙasar ta, mai kare jinin 'yan ƙasar ta, ba irin gwamnatin Najeriya ba wanda babu ruwansu, kuma 'yan ƙasa ba su damu ba, a yi ta kashe su, a yi ta kashe ku, sai dai a ji muku ciwo, ana tashi ana gaya muku, amma kuna zamane daga malaman, daga sarakan, daga ba wanda zaka ɗauka wanda zai yi magana a ji a Najeriya yariyan nothing. 'Yan kudu suna can suna muku dariya, kuma suna da gaskiya. 'Yan kudu sun ce this Hausa people, they useless. Haka suke faɗi, suna muku dariya. Kuma 'yan kuɗin kansu, in kuna so ku je ku diba yanda suke journals kinsu in English, suka ce why Nigeria have to declare state of emergency, because they say that now the coup has been controlled. An ce an yi controlling kin coup kin, babu coup kin kenan. Dan menene za su je su ce state of emergency? Ah, kenan that means the coup is still ongoing. Kenan har yanzu wannan coup d'état kin, il est en téléchargement, ce n'est pas fini d'abord. Bai kare ba, wannan coup d'état bai kare ba fa, still ongoing, iyakan hanya ne, ana so a daƙile shi ne aka tada wannan state of emergency. Kuma sojojin Najeriya da yawa, sojojin Benin sun kama waɗansu, kuma akwai wanda aka kashe a cikin wannan tafiyar da aka yi. To da aka yi ba ta kashi ne da ba su ji daɗi ba. Yanzu da aka dawo, Macron sai ya ce musu, to maza yanzu kawai ku yi declaring kin state of emergency na ECOWAS da sunan cewa za a je a riƙa daƙile juyin mulki. Ba an daƙile shi ba, to dan me kuma za a yi declaring state of emergency? Kuna da wayo, kuna da hankali, ku ka kwakwalen ku wanda nake ma magana masu hankali. Tunda an ce an daƙile shi, me na tura sojoji kuma a Benin? Dan a je a kubuto da Talon. Talon har yanzu iya embassy na Faranshi, ya gaza huta, sun ritsa shi. Wannan duk abin da aka sa muku Talon yayi, gashi da suna taron ministoci yayi wa, ƙarya ce. A wannan désinformation ne, wannan propaganda ne dan ka 'yan Benin su huto su kama ma sojojin. To 'yan Benin, mun yi ta kiran ku, ku huto, ku huto. In ba ku huto ba, to ku kuka sani. 'Yan Benin, ku huto, Talon tashi ta kare in kuka huto. Daga kun huto kun yi da fifi yanda Niger ta, yanda Mali ta, yanda Burkina ta yi, wallahi Talon zai exile ne shikenan, a kai shi horon shi, sojojin horon shi su ɗauke shi a tai horon shi. Kuma ku ce duk wannan rundunar na sojoji su huta su bar muku Benin. Ha, vous devrez chasser toutes ces bases militaires là et il faut sortir en masse pour supporter l'armée. Ça, c'est un message que je lance à tous les Béninois patriotes de sortir supporter l'armée. Sinon, vous allez les regretter. Parce qu'ils veulent faire du Bénin un bastion, hein? Une base arrière pour les terroristes. Donc, il faut sortir les Béninois. Où sont les activistes béninois? Les Kémi Seba. Il faut mobiliser donc la population béninoise de sortir en masse pour supporter l'armée. Sinon, ça va pas aller. To wannan abin da ake yi, wannan sako ne na tura zuwa ga 'yan Benin da harshen Faransanci, su huto su kama ma sojoji. Nan da kwana 3 za ku ji an ce Talon ya tsere, amma Talon har yanzu baya da madafa ta iko, har yanzu bai cikin gida na iko na presidency, bai ciki, iya embassy na France. Amma yanzu shi yasa ake so media a yi amfani da su su ta propaganda, Talon ya da an daƙile juyin mulki, Najeriya ta tura, Najeriya giwa ce, waye kaza kaza. Ai 'yan Najeriya bai kamata ba ma yanzu wani Najeriya tana giwa ce ita kaza kaza, ga 'yan ta'adda. Ko dai ba ku da ƙarfi ko kuma gwamnati take kashe ku, cikin biyu ne. Sojojinku ko kawai kamar yadda akwai wani ɗan Najeriya ya ce iya haɗin wasu abubuwa wanda ni ba zan iya haɗi ba, iya ca dai kamar mata ne da sauransu. To don ka to ko dai ba su da ƙarhin, 'yan ta'addan sun yi ƙarhin su, ko kuma su ne suke kashe gwamnatin ku, su Tinubu da duka waɗannan naku, su wani wane ne minista na wani gashi da suna NSA, wane ne kaza kaza, National Security ko advisor, waye waye, sun riba da su waye waye, wani Matawalle, wani abin ne Badar da aka hudda da sauransu, duka wanda malaman ku sun haɗi sun ce da hannunsu cikin ta'addanci. Suna Ja'atu Muhammad, Allah saka mata da alkhairi, Naja'atu ya ta haukace tana magana, tana hawa kafafe da dama wanda na Turanci, na Ingilishi, tana yi duka a cikin kwanakin wannan. Ko a game da wannan ta yi tsokaci a game da wannan juyin mulki na Benin. Me ya kai Tinubu? Me ya kai Najeriya? Me ya kai ku 'yan Najeriya kuna zamane ana zawwa da tax money ku, ana zuwa ana yin illegal things, huh? Illegal things in front of your own eyes. You gotta stand up. If not, you no longer have a country. I'm telling you, this is very serious. Kenan 'yan Najeriya, ku tashi da kanku. In ba ku tashi ba, it will be too late, too late to cry. To ku tashi da kanku. Don haka wannan al'amari da ake faruwa, ƙasashen Afirka ne suke so su zo su kara recolonizing, recolonisation kin Afirka ne. Wannan juyin mulki na Benin da ake cewa aje a yi ƙoƙarin daƙile juyin mulki, kuma ana kai ma ƙasashen AES hari ne. AES ne suke kai ma hari, musamman ƙasashen waɗannan namu, Niger, Mali, Burkina Faso. Yanzu Mali daga wancan ɓangare kun gani 'yan ta'adda daga wajen Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara, akwai military base na France da na Amurka suna can.
In kuka ɗauka Mauritania, akwai 'yan Ukraine suna can, akwai Amurka suna can. Haka su suke ba Mali wahala. To mu Niger, wannan boda da aka rihe ta Benin ba dan komi ba, shugaban ƙasa ce a rihe ta saboda shi wanda c'est un fin stratège, shi soji ne ƙwararre wanda iya da war strategy, shi yasa ya ce a liƙe wannan boda. Inda a buɗe take, mu ma da yanda ake ma Mali, in an ɗauko kayan mu na ayari wanda bato ya kawo su, wani citerne ko wani talam, 'yan ta'addan za a riƙa kawowa kuma suna tare mutane ko suna kashe mutane, suna ƙwace kaya. Shi yasa aka rihe ta. Dubarar wannan kuma saboda a kare rayuka na 'yan Nijar, da 'yan ta'adda yanzu da sun addabe mu diya wajen jihar Dosso, wajen har Yamai kin ma sai sun shigo. Aka rihe wannan bodal. To waɗanda yau suke murna Talon ya ci nasara, maƙiya Nijar ne. Akwai su diya na gani, kuma yawancinsu duka zaka samu 'yan boko ne, suna jin daɗi wannan juyin mulki bai yi succeeding ba, bai yi réussir ba. To jusqu'à présent, ce coup d'état là est en cours. Jusqu'à présent, c'est un coup d'état en téléchargement, ce n'est pas fini. Talon, il n'a pas le contrôle total de la situation. Comme les médias mensonges nous le fait savoir. À chaque fois, on nous dit que non, voilà, voilà. Donc, Talon, il a présidé le conseil des ministres ou bien quoi ça là, je ne sais pas. Talon, il n'a pas le contrôle de la situation. Kenan, shi yasa raison pour laquelle ECOWAS a déclaré donc emergency, state of emergency, hein, état d'urgence. Suka yi déclaré saboda mi? Saboda a je a gani an kuɓutar da Talon. Talon iya cikin tsaka mai wuya. Ku gane da haka. To don haka 'yan ƙasashenmu na Niger, mu ci gaba da addu'a. Ƙasashen AES, wallahi summa tallahi, l'heure est très grave. L'heure est très, très, très grave. Wannan l'ennemi là, il a juré qu'il va nous déstabiliser et c'est ce qu'il est en train de faire. Abinda Faranshi ta faɗi, kamar yadda shugaban ƙasa ke ƙara nanatawa, ana cewa kullum ka ce Faranshi, Faranshi, wallahi Faranshin nan za mu ce yau Faranshi, gobe jibi gata. Saboda Faranshi ta san yanzu muna yunkurin AES mu huddo kuɗi, to wannan kuɗin bata so ya kai ga hutowa, kuma suna so su yi déstabiliser kinmu. Yanzu yanda Bazoum ya kubuce musu, ba su same shi ba, to shine yanzu ake so na Talon a tabbatar da waɗannan sojojin an kashe su kuma an kuɓutar da Talon. Amma har a yanzu Talon, wallahi summa tallahi, bai kuɓuta ba. Har a yanzu wannan juyin mulki har a yanzu ba a daƙile shi ba. Shi yasa Macron ya kirayi yaron shi wannan Tinubu, ya kiraye shi ce maza maza ku je ku tada taron gaggawa da waɗannan, wannan gashi da suna wannan waye na Sierra Leone kin ne yake ko waye wannan Umar Ture kin, wannan ina amfani shi Umar Ture kin, wanda wata nasara wani taron da suka yi na sai da yawo na ECOWAS a Abuja take mishi tsawa, tace Adami za ka yi kaba kai wata magana, nasaru suke sa su yi magana. Kuma a nan Abuja da kuɗin ku 'yan Najeriya za a ba da aka duk ko 'yan su kafaran duniya su zo su tarwatsa muku ƙasashe, kuna ji kuna gani da idan ku. Dan wani malamai ka hudda mana su, za su yi wa'azin komai, za su yi rikicin addini, za su yi rikicin komai, amma babu ruwansu ga ƙasar su nan tana tarwatsa, babu ruwansu. Wannan ba su san shi ba, sai dai kawai faɗa bisa kan aƙida. Ƙasar ku tana cikin tashin hankali da bala'i, ba sai kun samu kwanciyar hankali za ku yi addinin ba. Ku je yanzu ku ga su Sudan. Sudan yanzu wani ya samu sukuni yayi addinin. Wa'azin wannan da kuke na ƙasa, na neman kuɗi, na ƙungiya nawa, wallahi Allah in ba ku tashi ba kuka kama kuka yaƙi wannan zaluncin da waɗannan azzaluman shugabannin ƙasashen naku suke ba, wallahi sai kun yi nadama. Kuma duka sai kun kasance abin tambaya gaban Allah gobe kiyama, saboda kun cuci Najeriya, kun cuci al'umman Najeriya. Ana kashe bayin Allah da kan mutane suna faɗi, su Murtala Asada wannan suna faɗi, an yi banza da su. A yi zina da matar mutum a gaban shi, a ɗauko muharraminta ɗanta a ce ya neme ta, a ɗauko ƙani a ce ya nemi yashi, a ɗauko gida guda a ce wannan ya nemi wannan, kuma daga baya a ba wannan yuƙuwa a ce yanka wannan. Wace irin ƙasa ce a duniyar wannan? Ban ga wata ƙasa kamar Najeriya wadda ake wannan abin a duniya kamar Najeriya. To menene yanzu wani malami zai tashi na Najeriya yanzu wa'azin me ya kamata ka yi a yanzu? Faɗan aƙida za ka yi? Zauwa za ka yi ka ce a kaza kaza, an ce a kaza, annabi kaza, ba ai waye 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 bai san ba a so annabi, waye bai san kaza. Wannan abin da bai ma kai ba a kwakwalwar mutum sai ya hararo shi. Kun kawo kun sa fitina a cikin al'umma da sunan addini, da sunan karanta littafai littafai, duk kun bi kun rikita al'umma. Ana nan ana kashe ku, babu ruwanku. Sarakan gargajiya sai kwaɗayi, su ma babu ruwansu. Sanata a ba su kuɗi, babu ruwansu. Ku wakilan al'umma ne.
Amma babu ruwanku. Najeriya ga ta nan tana tarwatsewa a gaban idon ku, arewa tana tarwatsewa. Ga Trump nan ya sa 12 states na arewa a bisa kan, ya sa musu embargo, ya sa su bisa kan red list, kuma ya ce malamai da yawa daga ciki su ma yanzu a yi targeting kinsu, a sa su list 'yan ta'adda wanda ana iya halatta jinin su. Shari'ar nan za a muku banning ƙinta, kuna nan zamani. Wani irin wazi ne za ku yi? Wannan hizba kin da kuke ita ma duka za a share. Trump zai share su. Ku zama nan. Wace irin ƙasa ce Najeriya? Yaushe Najeriya ta koma haka? Lokacin da sojoji suke su Yakubu Gowon, haka Najeriya take? Lokacin da Abacha yake, haka Najeriya take? Allah ya ji kan su Abacha, Allah ya ji kan maza. Haka Najeriya take? Najeriya ta koma shara kawai, kowa ma kowane shara sai ya zo shara shi a Najeriya. Muna ji muku ciwo, amma za ka samu wani ɗan Najeriya zage ka. Kai za ka gaya mini Najeriya ko san? Wallahi ƙauna ce da san Najeriya ta sa nake magana. Abin iya ci mini rai, ina kuka. Najeriya nan ina gani ga ta nan, arewa nan za a tarwatsa ta. Kuna gani a gaban idon ku, babu malumai, babu sarakai, ba kowa, za a kashe ku. Ibo suna muku dariya, 'yan kudu suna muku dariya, arna arnakin da kuke sun yi ku tsari, sun yi ku ci gaba, sun yi ku wayewa. Ku kuna nan kawai sun bar ku kawai da jahilci da rashin karatu da rashin wane ne, babu kwanciyar hankali, babu karatun, babu ingantaccen rayuwa, ba komai. In aka tashi siyasa a baku taliya ku je ku zaɓa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. 'Yan Najeriya ku holka, 'yan arewa in akwai na kirki da yawa, na san akwai su, to wallahi ku tashi. Akwai dattijawan arziki a arewa, na san da haka, wallahi ku tashi, za a tarwatsa muku arewa. To wannan yunkurin juyin mulki da ake cewa har yanzu ba a daƙile shi ba, ƙarya ce. Da aka ce muku an daƙile shi, ƙarya ce. Inda an daƙile shi, why the ECOWAS bloc will declare state of emergency? Why? Huh? The coup d'etat is still ongoing, I'm telling you. Wannan coup kin iya nan, Talon iya embassy kin horon shi. A lokacin nan sai Macron ce ka kirayi Tinubu, saboda ka a ce mu ne kawai, France ce ta je ta kashe waɗannan sojojin na Benin ko ta kai musu hari. Amma in ka kira na rabu da Tinubu, sai a ce ECOWAS ce, kamar yadda suka so su yi a Niger. Wato ECOWAS tana shigowa Niger, in so horon shi, tunda a lokacin akwai sojojin ta, kafin su huta, in so su kuma su fara ruwan wuta a présidence. Haka ne suka so. Allah ya karhin su, 'yan Niger muka tashi muka mamaye su, muka kore su. To a yanzu haka Niger, bi iznillahi ta'ala, ba horon shi ba, ko Amurka ta zo, in Allah su yarda, wallahi ba za su ci galaba ba, tunda mu kanmu a haɗe. Kun ga zagayen shugaban ƙasa ya tabbatar ma da Turai duka 'yan Nijar suna son shugaban ƙasa. Kuma dama shine galaba, galaba duk wani shugaba ya samu al'umma tana son shi. To yanzu yau gashi nan su 'yan Benin sun ƙi hutowa. Inda sun huto da fifi, su kuma a cikin culture kinsu ne na tsoron wannan da aka sama gwarawa. J'ai appelé beaucoup de Béninois. Non, wallahi, nous on a peur on ne peut pas sortir. Hein? Nous on savait que Talon, vraiment, il est mauvais. Mais on a peur. Abin da suke ce ma kawai, su sun san Talon iya cutar su, amma ba za su iya hutuwa ba. To shi yasa sojojin, bayan Allah, abubuwan ya fi ƙarfin su a yanzu. To amma har yanzu dai sojojin suna riƙe da wasu madafai na iko, ina gaya muku. To don haka wallahi yaƙi ne ake so a kawo, a shigo AES da sunan cewa za a je a daƙile juyin mulki Benin, in so a zo abin da harin na sai yawo ko na horon shi daga ƙarƙashin sai yawo su rabu da sai yawo, kuma su zo su ƙara destabilization AES. Don haka 'yan AES mu holka, 'yan Niger mu holka, malaman mu ku ci gaba da addu'a, malaman mu na AES wallahi ku ci gaba da addu'a. Malaman Niger, wannan sati kala ai barci, wannan Juma'a duka masallatai a ci gaba da alƙunutu. Kuma ga wata addu'a, ku ci gaba da karanta ta dubabe, ba zan iya ba ku adadi in ce ayi miliyon kaza, miliyon kaza, dubabe dai ku yawaita yin su. Allahumma inna na'uzu bika min alfitan ma zahara minha ma batan. 'Yan Najeriya kuma ku riƙa karanta ta, wannan addu'a ce na baku. Dan haka a takbir, to shine abin da ake yi ko. To ga addu'a na baku kyauta, ku je ku karanta: Allahumma inna na'uzu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Allah ka kare mu daga fitina ta zahiri wadda muke gani ga ta nan. Turawa sun sayo Najeriya gaba, sun sayo IS gaba. Turawa da Amurka, Najeriya arewa an sayo ku gaba, ana kashe ku. Ga wannan addu'a na baku saboda ƙauna da so a matsayina na ɗan Najeriya. 'Yan Nijar, ga addu'a na baku.
Malamai da wanda ba malamai ba, kowa, ba sai malami ba yake addu'a, kowa addu'a yake. Saboda Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Dan haka mu tashi ga addu'a. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah maɗaukakin sarki, ka tarwatsa waɗannan abakan adawar da suke nema su tarwatsa mu Afirka, waɗanda suke nema su tarwatsa Najeriya, Allah ka tarwatsa su, daga cikin shugabanninsu, daga cikin sanatocinsu, daga cikin duk wani mai faɗa a ji, sarki ne, mai rawani, malami ne. Ya Ubangiji Allah, ka walakanta su duniya da lahira. Wanda suke nema su tarwatsa Niger ko su tarwatsa AES, malami ne shi, boka ne shi, ba boka ba ne, mamu ne shi, ɗan boko ne shi, ko ma wane ne, soji ne, farar hula ne, ya Ubangiji Allah ka dammara su, ya Ubangiji ka walakanta su, Allah kalka ba su sa'a. Duk masu nema su cutar da shugabanninmu, Allah Ubangiji ka tarwatsa aniyarsu. Maƙiyanmu na Nijar na ciki da na waje, masu nema su cutar da shugaban ƙasarmu, Allah ka walakanta su, ka ƙasƙanta su, Allah muna roƙonka ka dammara su. Don haka wannan bakan damiyar addu'a ce ne, kuma ni waliyi ne, in na daga hannu karɓa ake. Don haka a kiyaye wayannan bara gurbi da suke nema su cuci Najeriya, addu'a ta ta hau insha Allah. Wanda suke nema su cuci Nijar ta hau. Don haka a ci gaba da wannan addu'a. Allahumma inna na'uzu bika min alfitan ma zahara minha ma batan. Wa'annan azzaluman shugabanni da su da Turawa, Allah ka hada su, ka sa tura su ne za su yi sanadiyar halakarsu a duniya. Allahumma adribu zalimina bizalimin wa akhrijna min bayna aydihim salihina. Kenan mu muna roƙonka Allah ka dammara su. Allahumma adribu zalimina bizalimina wa akhrijna min bayna aydihim salimina. Allah ka tsamar da mu daga cikin wa'annan azzalumai. Allah ka buga kansu, ka buga kan wa'annan azzalumai. Kuma Allah muna roƙonka ka kare mu daga wannan fitintuni. Wallahi l'heure est très grave. Wannan lokaci ne muke ciki na hatsarin gaske. 'Yan Najeriya, 'yan Niger, 'yan AES, mu tashi. Wannan juyin mulki na Benin ana so a yi amfani da shi don a kai a yamutsa ƙasashen AES, Najeriya ma a yamutsa ta, don wannan ECOWAS kin ta jaraba ta bala'i da aka kawo da sunan wai ECOWAS, ECOWAS, ECOWAS. Wace ce ECOWAS? Najeriya ce da wannan Cote d'Ivoire fa. Wayannan duk kankanin ƙasashe, wani Sierra Leone, wannan shi wannan Umar Turan, ina amfanin shi? Duka ƙasashe mutane nawa ne a ciki? Mutane nawa ne a ciki? Wanda Baturiya, wata el Baturiya ta walakanta su anan, duka tura ne a gurin taron nasu na ECOWAS kin. 'Yan Najeriya, da kuɗin ku, ha, da kuɗin ku na tax, na haraji, da shine Tinubu yake amfani ya je mu wannan. 'Yan sanat ku duk an ba su kuɗi sun yarda, Macron ya sa su aiki. Nigeria yanzu is no more a sovereign country. You are no more a sovereign country. Ha? Yanzu gashi nan France tana nan tana colonizing kinku. Ingila ma da ta muku colonization ba ta muku wannan bala'i da Horanshi take muku ba. Horanshin wannan su suka so su tarwatsa ku 1967, lokacin da aka fara Biafra. Ha? 1967, 70, 3 years Horanshi ta yi nema ta tarwatsa ku. Da taimakon Allah da jajircewar Yakubu Gowon, Allah saka mishi da alkhairi, da jajircewar kuma Diori Hamani, wanda sanadiyar haka aka mishi juyin mulki. Kun mance da haka nan soyayya da Nijar ta nuna muku? Kun mance? Ku tambayi Yakubu Gowon da ran shi. An je an kare taro na Ghana da aka yi a Aburi a Ghana, an huto, horon shi ta ziga a wannan Ojukwu, ta ce kakka yarda a raba Najeriya, za mu kama maka sai kayi. Aka bashi makamai ta ga hanyar Gabon da Cote d'Ivoire dai da Togo suka kama. Aka ce ma Diori Hamani, Georges Pompidou, shugaban ƙasar Faransa na wani lokaci, ya kirayi Diori ya ce mishi: "To kaka, ka je ka abin ne ka kama." Ya ce a'a, bai yiwuwa, bai yiwuwa. Ya ce bai yiwuwa ya shiga. To daga haka a lokacin nan aka shi Diori ya tado kuma magana ta uranium da sauransu. Daga wannan aka sa aka mishi juyin mulki. To ku gane da haka. To don haka wannan wallahi al'amari na juyin mulki na Benin, mu yi ta addu'a, ba mu san ina zai kai mu ba. Don haka wanda suke murna suke gani a wai Talon a an kuɓutar da shi alheri ne, musamman 'yan Nijar waɗanda suke dama waɗannan ba masoya ƙasa ba ne daga cikinsu, waɗanda daman manahukai ne na ciki, waɗanda kuma Allah zai maganin su. Na waje masu rubuce-rubuce suna murna, An daƙile juyin mulki, to har yanzu dai ba a daƙile shi ba, ina gaya muku. Kuma ni ina fatan ya tabbata, duk da yake za su yi ƙoƙari su ga sun daƙile shi, amma har a yanzu maganar da nake muku, Talon iya embassy na Faranshi iya can sun ritsa shi, kuma sojojin Najeriya da yawa an kama su a Benin, ina gaya muku. Shi yasa aka yi declaring kin gashi da suna state of emergency, aka yi activating kin standby force na ECOWAS, wai force en attente, wanda ba abin da suka iya sai dai kawai force ne na Faranshi, karnan Turawa ne. Daga Faranshi Macron yayi magana, hu hes tashi su tahi. To Allah kiyaye, mu ci gaba da addu'a. Na yi bakan da mu addu'a ga kowa, duk wani manahuki wanda yake cutar Najeriya ko ƙasashen AES, Allah ka walakanta shi, ko shugaban ƙasa ne, ko makarrabi ne, ko wane ne, ko malami ne, ko basaraki ne, ko ma wane ne, Allah maɗaukakin sarki ka dammara shi. Anan zan dasa aya, don wannan ai bai kamata ba ma a wannan ko. To Allah ka sa mu dace. Wannan sako na gaggawa ne da na tura zuwa ga 'yan Najeriya da 'yan AES, ku watsa shi dan Allah, duk wanda ya same shi ya yi partage. Ɗan Najeriya ne kai, ka watsa in kai mai kishin Najeriya ne. Ɗan Nijar ne, ko ina ya kamata ku watsa shi. Kuma Allah ya muku albarka, Allah ya kare Najeriya, Allah ya kare Nijar. 'Yan Najeriya wanda suke mabiyan mu sun san abin da yasa nake hasala, saboda ina son Najeriya. Ni ba makiyin Najeriya ba ne, masoyin Najeriya ne. Kakannuna a yanzu haka akwai su diya a Najeriya. Dangi na Najeriya gidana ce, Nijar gidana ce. Yanda zan su Bazoum muka fatattake su, to haka zan fatattake Tinubu. Kahwal wando guda da ni da Tinubu na sata, billahi lazi. Insha Allah kuma Tinubu sai ya mummunan ƙarshe, kuma zai hwaɗi in Allah so yarda. Kuma Talon, in Allah so yarda, in Allah so yarda, sai ya tafi. Muna roƙon Ubangiji Allah karɓa addu'ar mu. In kuma Allah ya yi niyyar zai jarabce mu da shi, to Allah ya tsame mu daga sharrin su. Amma har yanzu juyin mulki a Benin ƙarya ce, ba a ƙare shi ba. Har yanzu Talon baya da madahwal iko 100 saman 100. To zan dakata daga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku yi sharing, ku yi sharing, ku yi sharing, 'yan Najeriya, 'yan Niger, ku yada ko ina. Turawa, partage au maximum. Ha, to don haka zan dakata daga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.